Manzo Allah ce a kira shi. Mai yasa ka daina zuwa wuri na? Ce Rasulullah, Allah ya bata aiki na, zan zo wajenka. Allah Nabi sallallahu alaihi wasallam ai ba da kai ake ba. To da sahabbai suka bi mai Allah ya ce musu illal ladina yaquluna aswatahum inda rasulillahi wala yazamuna Allah qulubuhum taqwa lahum maghfiratu. Da suka bi umarni, Allah ce ya tanada musu ma gafara, bayan gafaran nan ballada. Sadaka in kana son ka san mu'jizar manzo Allah, ka karanta Alqur'ani, wannan ya ishe ka. Idan muka dawo tariya da aka karanta, an karanta Alburda, Burdatul Madihi na Imam al-Busiri, wadda an yanke cewa ya ga manzon Allah lokacin da yake yabon da ya zo ban wani gwajin fiye annahu bashar, matukan sani dai akan annabi mutum ne. Da ya ɗauko annabi ya kawo shi cikin mutane, sai Allah ya ɗauke fahimtar, sai ka cire shi ka kai shi inda ya kamata. Sai ya ji fahimtar ta ɗauke gaba ɗaya, ya zauna ya shi ya ce to na haɗu da wanda ya fi ƙarfi na. Sai ya ji alƙalami ya kwanta yana bacci, sai ga manzo Allah a gabansa. Shi to ƙara samun ya ce me zan ce? Sai ka ce wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Ya tashi ya ce wa annahu khairu khalqillahi kullihim. To kaga ana an ce Muhammadun basharun wa laysa kal bashari bal huwa kal yaquti bil hajar. Shi yasa za ka ga Shehu Mushe Ibrahim duk sanda za a yi maulidi sai ya karanta wannan littafi Alburda a tsaye, ba cikin himma da shauƙi da narkewa a cikin fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An ce shi mai hamziya nan da ba Alburda da ya gama, sai ce wai me ma zai yi a duniya ne? Sai zauna ya shiru yana tunanin me ya kamata yi. Sai wani ya taɓa kafaɗan sai ce kai fa, kai fa. Zai ce to kai fa tarka ruki ya kan anbiya ya zama amma dawa da sama ya ɗora a kai. Wannan sai mu koma halar Shehu Tijjani. An tambayi Shehu Tijjani ranar maulidi me ya kamata mu yi ya Shehu? Ya ce kai, mai karatun Qur'ani. Ya ce ba ranar shi ba ne. Mai zikiri? Ya ce ba ranar shi ba ne. Ko yabi manzon Allah. To a inda za a zo maulidi a yi Alburda, a yi hamziya, a yi meye, ko ba a ce komai ba, an riga an gama maulidi. Domin shi manzon Allah irin yabon da za ka yi masa, Allah ya riga ka ya gama. Ba wani abin da za ka yi wa annabi wanda Allah ya rage bai masa ba. Kariya kake so ka bashi, Allah ya ce wallahu ya asmaka minan nasi. Ɗaukaka kake so Allah ya ƙara masa, ya ce wa rafa'ana laka zikraka. Za ka yabe shi mai haƙuri ne, ban ma na mutumin da linta lahu walau kunta fazzan gani na kalmi nan ban zo nan halin. Haka wannan shine maulidi, shine wanda aka yi. Illa kawai koyi da halayen manzon Allah. Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. To koyi da halayen manzon Allah ne sai mu koma maka Shehu Ibrahim. Sai idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masir ba'id. Ni fa Ibrahim, duk inda fiyayyen mutane ya tafi nan nake zuwa, in ya cire kafa nan nake sa kafa, in ya sauka ko ban ga ranar sauka ba, tafiyan yana da nisa. Sai kan Shehu Ibrahim ya ce shi kullum aikansa so yake kwaikwayon halayen manzon Allah, takil fi ali fi alu, aikinsa duk ya koyi da irin aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ga Mamji ya kama wani baiti, yace shi manzon Allah an kana son ka san mu'jizansa, mu'jizal qawli wal fi'ali karimul khalqi wal khulqi muksirun mu ta shiga aljanna. Manzon Allah ya ce ai tsoho bai shiga aljanna. Sai hankalin zai tashi. Shikenan mutum ya tsoho ba zai shiga aljanna ba ne? Ce tabbas ai tsoho ba zai shiga aljanna ba. Da dinga kuka, yanzu mutum ya tsufa, to me yasa ma na bari da tsoho ne? Ma'aikin ce a ba haka ake nufi ba, saurara ki ji. Aljanna ba tsoho. Je lahira canza shi za a yi za mu shiga aljanna. Amma idan mu ɗan shekara 33 ba canji, don aljanna ba dare ba rana. Mu abin da ya sa muke tsufa a duniya dare da rana. Da Ibn Zuraida yana cewa innal jadidaini idza mastawlaya ala jadidin adana ya hulul bila. In dai sababbi biyu dare da rana zai wuce a kanka, to wallahi ko min tsiyanka sai ka tsufa. To wallahi Allah ya ce an cire daren, an cire ranar, haka za ku zauna. So da haka manzo Allah ya ce ba ana nufin aljanna ne, a'a, ba za ki shiga aljanna kina tsohuwa. Kalmar da kika ce yar tsohuwa,